Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda takin komai aka gama musu aka ɗoro boxes ɗinsu a cart aka fito da su. Mina ce ta fara hango su bata san sanda ta miƙe a guje ba ta runguma Malik. Kallonta yake da murmushi a fuskarsa yana, "Little sister, I miss you, miss you too wallahi." Ƙarasawa ta yi gun su mom duk ta ba su hug. Haka su Zara da Yasmin duk hugging nasu suka yi. Zara da Yasmin kuma suka ɗaga hannu suna ma Malik waving alamun welcome. Amsa musu yayi, fuskarsa har lokacin ɗauke da murmushi. Kallon Zara ya ce, "I miss you, doctor, hope kina lafiya." Da murmushi sosai ta ce, "I miss you too, patient, no need to ask. Na ga ka warke." Sure, ya faɗa. Minal ta matsa tana hugging mom da Malika. Gaisa da Muhassin sosai suka yi, sannan ta taho gun Malik da murnar ta don su gaisa. Yana ganin ta tsaya a gabansa ya juya kamar bai ganta ba tare da tafiya. Wasu motoci na hango guda biyar duka iri ɗaya, baƙaƙe wuluk, ɗauke da private number an rubuta Malik. Su ya nufa, duka guard ɗin suka fito suna masa gaisuwa tare da buɗe masa ƙofa ya shige suka kulle. Saukar ta kanta ƙasa ta yi cikin tsananin kunyar abin da Malik ya mata, ƙoƙarin mai da ƙwallon da yake neman zubo mata take. Gaba ta yi ta buɗe motar su ta shige cike da kunyar abin da Malik ya mata. Duk wayanda ke gurin ba su ji daɗin abin da Malik ya yi ma Minal ba. Sam ba dai kamar mom. Su Mina binta suka yi suka shiga motar su ma. Mom ƙarasawa ta yi ta buɗe motar da yake ciki ta zauna ita da Malika. Muhassin kuma seat ɗin gaba na gefen driver ya shiga. Motocin escort ne suka yi parking gaban motar. Su Malik na tsakiya. Sai sauran escort na rufa musu baya. A daidai tangamemen gida suka faka. Da sauri mai gadi ya danna remote, nan da nan gate ya zuge aka danna kai ciki. Kasancewar harabar gidan wata da ta wadatu ya sa duk yawan motocin suka ɗauke. Da sauri ɗaya daga cikin escort ɗin ya zagaya ya buɗe murfin motar Malika. Malika ce ta fara fitowa, sai mom, daga ƙarshe gogon naku ya fito yana wata tafiya mai cike da taƙama. Maids ne suka fara ɗawainiya da manyan warmers da wanda su mami suka kawo. Abinci da aka yi ya fi kala 10. Miƙewa suka yi suka nufi dining mai cin mutum 12. Minal wucewa ta yi ɗaki don ba za ta jure kallon da Malik ya aika mata ba. Bayan kowa ya hallara, mom ta waiga ta kalle Mina tana, "Ban ga Minal ba, go and call her." Miƙewa Mina ta yi ta nufi ɗakin. Ganin Minal ta yi zaune ta kifa uban tagumi tana idon ta jajir, da gani kuka ta ci. Kallon ta Mina ta yi ta ce, "Haba Minal, meye ma'anar hakan ne? Please kwantar da hankalinki yanzu, tashi mu je ki ci abinci. Everyone is here. Ke kaɗai ce baki nan. Pretend as if nothing happened. Tashi ki wanke fuskar ki mu je." Da ƙyar ta lallaɓa ta ta miƙe suka isa dining. Shiru kake ji sai ƙasƙas ƙarar cokali. Minal wasa kawai take yi da spoon ɗin amma ta kasa cin komai. Duk ji ta yi ta takura kamar ana kallon ta. Ɗago kanta da ta yi ya yi daidai da na Malik. Kama shi ta yi yana kallon ta, yi saurin janye nasa idan miƙa hannu ta yi za ta ɗau cup, shi ma ya sa nashi akan nata. Wani shock ta ji ta yi saurin sakar masa, ashe shi ma ya sake. Tas kake jin cup ɗin ya tarwatse a ƙasa. Hakan shi ya jawo hankulan mutanen gurin. Mom ce ta fara magana, "Subhanallah, ya haka Minal, hope baki ji ciwo ba?" Girgiza kai ta yi kawai. Bayan kowa ya gama cin abincin ya miƙe don gabatar da sallah. Bayan kowa ya yi sallah an huta, mom ta kalla kowa ta ce, "Let's have a word. Za mu ɗan tattauna." Guri ya yi tsit. Mom ta fara magana kamar haka. "Dan Allah ‘ya'yana ku yafe min, na san na aikata babban laifi a gare ku, amma dan Allah ku yafe min. Wallahi na tuba, sharrin zuciya ne, na yi muku alƙawarin gina muku sabuwar rayuwa mai cike da kula da tarairaya. Duk abin da kuka rasa a da na yi alƙawarin yi muku shi," ta faɗa jikinta a sanyaye, "amma na san idan kuka ji abin da na muku wallahi ba za ku taɓa yafe min ba.
Abdulmalik, na cutar da kai, ka yafe min dan Allah. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana, dan Allah dan Annabi ku yafe min ‘'ya'yana. Malika ce ta kau da kanta gefe tana kuka domin abubuwan da mom ta yi musu ba ta jin za ta iya yafe mata a halin yanzu. Musamman ma yadda ta cutar da ɗan ƙaninta Malik da take so tamkar rai. Haka shi ma Malik idan ya tuno abin da mom ta aikata ga iyayen Minal har ya sha baƙar wahala, sai ya ji duka soyayyar ta ta dakushe daga ransa. Shiru ne ya biyo baya sai shashshekar kukan mom domin kowa ya ƙi bata fuskar da zai ce ta ya yafe masa. Wayar Abba ce ta yi ringing, miƙewa yayi da sauri, To gani nan zuwa, tare da kashewa. Kallon mami ya ce, Fatima, wai Falmata na can ba lafiya, tashi mu je. Oke, duka miƙewa suka yi. Abba ya ba mutanen gun haƙuri ya ce ko zuwa gobe ko jibi insha Allah za su dawo. Suna isa gidan Falmata suka ga Adama sai kuka take sharɓawa. Da sauri Mina ta ƙarasa gunta tana dafa ta tace, Adama, ya jikin mama? Nuna mata ɗakin kawai ta yi. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin, a bakin ƙofa tana kallon wasu ƙwallon tausayi na fito mata. Duk wani mai imanin da zai ga Falmata sai ya mata kuka, don kuwa ta koma kamar ba ita ba, ta rame kamar ƙwarangwal, ta yi baƙi, ko tashi ba ta iya yi, ga wani ciwo a ƙafarta da ke zub da ruwa, sai wari wurin yake sosai. Tana nan kwance Abba ƙarfin zuciya yayi kawai ya sa shi ma bai yi kuka ba. Kallon Adama yayi ya ce, yaushe ciwon ya yi tsanani haka? Jiya, ta faɗa tana share ƙwalla. To me yasa baki kira kika faɗa mana ba? Waya na ne ba caji, amma na faɗa ma baba. Yanzu sun tafi siyo mata magani shi da yaya. To bari su dawo mu gani, in abin ya ƙi sai mu je asibiti. Mami da ke tsugunne gaban Falmata sai sharɓar kuka take. Da ƙyar Falmata ta iya buɗe baki da maganar ta wadda ba a ganewa sai ka kasa kunne ta ce, dan Allah ku daina mun kuka, addu'a kawai za ku min, duk ni na ja ma kaina wannan bala'in, da ba da wani na je na kwaso ma kaina AIDS, gashi yanzu tana neman zama ajalina. Ni dai kawai ku roƙa min Allah ya yafe min. Ku yafe min dan Allah, na san na cutar da ku sosai. Na iya cuta har wanda ba ku sani ba, ni na zuba ma mahaifinki mijinki guba a cikin abinci saboda tsanarsa da nake masa, kuma na ma Abdallah asiri saboda kar ya ci gaba a rayuwa. Ban ƙyale sa ba sai da na ga na lalata masa rayuwa, ba shi da komai tukun. Yanzu gashi shine mai taimako na, ta faɗa tana kuka da ƙyar don kukan ma ya ƙi fitowa sam. Shi kanshi Malam Bukar ban bar shi haka ba, sai da na je gun boka na mallake sa. Na hana shi auren kowace mace bayan ni. Duk kina tunanin waɗannan haƙƙin na al'umma za su bar ni na zauna lafiya bayan kuma wasu al'umma da na cuta? Sakayya ce take bibiya ta. Ta kalli mami wacce idonta ya kumbura saboda jin abin da Falmata ke faɗa. Fatima, ku guji zalunci, duniyar ba komai bace wallahi, ni gashi yanzu tawa ta zo ƙarshe, don Allah ko bayan raina ku riƙe min ƴaƴana amana. Na so na ga auren su amma hakan bai yiwu ba, ba mai yiwuwa ba ne. Rungume ta mami ta yi tana, ya isa haka, mun yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mami sun daɗe haka jin Falmata ta sake ta koma ta kwanta yasa ta kalli ta, ganin idon ta a buɗe kamar sun kafe yasa ta yi saurin jijjiga ta, amma sai ganin ta ta sanƙare. Miƙewa ta yi a tsorace tana kiran Abba, da sauri ya ƙaraso yana lafiya. Cikin kukan tashin hankali ta ce, Falmata, amma ta kasa ƙarasa sakamakon wani kuka da ya taho mata. Shiga ɗakin Abba yayi amma ya kasa ƙarasa ganin Falmata Allah ya karɓi abinsa. Salati kawai yake maimaitawa jikinsa na rawa. Haka aka sanar da mutuwarta, nan da nan gida ya cika, sutura aka mata, aka mata sallah, ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauke ta zuwa makwancinta na gaskiya. Allah ka gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mutane ba su sarara da zuwa ba sai da aka yi sadakar ukun tukun. Ranar su mami suka koma gida tare da Adama. Bayan an kulle gidan Falmata, mutuwar Falmata ta bala'in taɓa mom, jikinta ya ƙara sanyi sosai, ta ƙara neman yafiyar su mami kuma sun yafe mata. Abin da ke damunta kawai yaranta ba sa kula ta. Bayan kwanaki, Mom ce take cewa mami, Fatima, hankali na ya kasa kwanciya, yau kwana 4 kenan yara na ba su mun magana. Kamar ma sun tsane ni, wallahi ina son su sosai saboda su kaɗai gare ni, dan Allah ku taimaka ku shawo min kansu. Ajiyar zuciya mami ta sauƙi ta ce, ki bar su su huce yanzu dan gaskiya sun ɗau zafi. Insha Allah ba da jimawa ba za su sauko. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Haƙiƙa kin cika mutum, ban taɓa gamo da mutum mai kyakkyawar zuciya irin ki ba, mutum mai saurin yafiya.
Da yafa sharri saki, Allah ya biya ki da aljanna Firdausu, kuma zan yi koyi da ke insha Allah. Motar ta ta shiga ta koma gida. Wani sabon tashin hankali ta iske gun ganin su Malik sun yi fakin, ita da Malika sun fito za su tafi gida. Mina na riƙe da Mus'ab tana roƙon Malika kada ta tafi. Haba anti, ki yi haƙuri ki yafe ma mom, dan Allah kar ku tafi ku bar mu. Anti, wallahi bin ki zan yi, ba zan zama babu ke ba, please anti, ta faɗa ta kama mata kafaɗa. Ita kuwa Malika kamar ƙara tunzura ta take. Kallon Malik ta yi tana shiga mota. Ta fusge ƙafarta daga riƙe Mina tana ƙoƙarin shiga mota. Durƙushewa Mina ta yi tana kuka sosai tare da ƙanƙame Mus'ab. Shi ma kuka yake ganin mahaifiyarsa tana shiga mota. Mom ta sauko a guje tana, Me hakan kuma kuke yi?" Malika ta ce, "Za mu tafi inda za mu yi rayuwa cikin kwanciyar hankali ne tunda baki ƙaunar mu. Mu ba za mu iya zama da ke ba, direba ja mu je." Mom tara gaban motar ta yi tana kuka sosai kamar ranta zai fita. "Sai dai ku taka ni ku wuce. Ya kuke son na yi da rayuwana? Wallahi ina ƙaunar ku har cikin raina, kar ku tafi ku bar ni, kar ku manta ni mahaifiyarku ce. Idan kuka tafi na tabbata baƙin cikin ku ne zai kashe ni." Kuka sosai take yi mai taɓa zuciya. Kuka sosai take yi mai taɓa zuciya. Malik har cikin ƙoƙarinsa yake jin kukan mom, dafe kansa yayi zuciyarsa na karyewa jin kukan mahaifiyarsa. Oh ni Yasmin, wai ya kike so na miki ne Minal? Tunda mama Falmata ta rasu kika daina cin abinci. Sai kuka, ko Adama fa ta dangana bare ki. Wallahi Madu nake tausayi, gashi bai yi aure ba, ya zai yi da ƴar uwarsa, ta faɗa tana share ƙwalla. Kam ni kam na kasa gane miki ke da Madu ɗin nan. Nace ki yarda son sa kike amma kin ƙi. So fa na tare da tausayi Allah kuwa. Ni fa ba son sa nike ba. Kawai tausayi yake ba ni, ta faɗa tana hararar Yasmin da jajayen idanunta. Yasmin, ya zan yi da raina? Malik ya ƙi sauraro na kwata-kwata, baya min magana, abin yana ci min tuwo a ƙwarya, wallahi abin na damuna. Gashi yanzu na ga kamar Mina yake so, kuma har na fara jin kishi-kishi. Auren su lokacin har ƙwalla ne a idonta. To miye naki kam, ba kina da Murad ba? Ki bar su su yi auren su mana, tunda ba ke yake so ba, kuma ki share shi shi ma tunda ya share ki ke ma. Fashewa Minal ta yi kawai da wani kuka wanda ita kanta bata san dalilin shi ba. Miƙewa Yasmin ta yi ta ce, "Zan dawo gobe in kin gama kuka. Ya Aiman na jira na a waje." Ta fito ta gan shi zaune shi da Adama suna ta fira, yana saka ta da dariya, duk ta manta abin da ke damunta. Mom kuwa har lokacin tana kwance tana ɓarzar kuka. Malik jin kukan yake har cikin ransa, lokaci guda zuciyarsa ta karye. Ɓalla murfin mota ya tare da fitowa ya nufi part ɗinsa. Dafa kansa ya ji yayi jin yana masa joni. Malika ma fitowa ta yi zuciyarta duk ba daɗi ta wuce ciki. Miƙewa mom ta yi tana kakkaɓe jiki tare da share ƙwalla, hakan ya yi daidai da shigowar su mami, wanda su mom ɗin ce ta musu waya tana sanar da su abin da ke faruwa. Mami ce ta fito da sauri tana kama mom. Tare suka shiga cikin falo suka zauna, har lokacin mom na kuka. Kallon ta mami ta yi ta ce, "Ki daina kukan nan Hajiya, babu abin da zai ƙara miki, ki zauna mu yi settling komai. Ina su Malikan suke?" Nuna mata ƙofar ɗakin ta ta yi. Shiga ɗakin ta yi. Tausayinta mami ta ji sosai, ta matsa jikin gado tare da dafa ta. Ɗagowa ta yi da jajayen idanunta tana kallon mami, sai take jin dama mami ce ta haife ta, don tana son matar sosai. To wai me yasa ma uwarsu ba ta musu haka? Ganin kallon da Malika ke mata yasa ta gane tana tsananin buƙatar kulawar uwa, tana neman mai rarrashinta. Jawo ta mami ta yi ta rungume ta sosai cike da kulawa. Kuka kawai Malika ta ƙwace da shi mai cin rai. Mami bata hana ta ba saboda ta san ƙila idan ta yi kukan za ta samu sauƙin abin da take ji a ranta. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan mami ta ce, "Ya isa Malika. Na san it is very painful, dole ki yi kuka. Amma abin da nake so ki sani shine lokacin kuka ya ƙare, ku tashi kawai a gyara ɓarakar da ta faru. Ki yi haƙuri, na san ke ƴa ce mai biyayya wanda kowane iyaye za su yi fatan samu, amma sai kuka samu uwa mara kula wanda kanta kawai ta sani. Amma wannan duk ya wuce yanzu insha Allah. Mom ɗinku ta yi nadama kuma ta gane kuskurenta. She promised to be a good mother. Dan Allah ku yafe mata, kin ji daughter? Na san you have a good heart, kuma za ki yafe mata, amma ko gobe Ko zuwa gaba. Let's bygone be bygone, kin ji ko? Haka ta ci gaba da faɗa mata kalamai masu sanyaya zuciya. Da ƙyar Malika ta ɗago jajayen idanunta ta ce, "Mami, babu abin da zaki roƙe ni na kasa miki. Ke uwa ce ta gari, Allah ya saka miki da alkhairi, na yafe ma mom duk abin da ta min." Sake rungume ta mami ta yi ta ce, "Haka nake so, Allah ya miki albarka, kin ji daughter? To yanzu tashi mu je falo sai mu sasanta komai. Kafin nan, shiga bathroom ki wanke idonki." Haka suka fito, mom sai bin su take da idanu, ta yi tsamo-tsamo kan kujera abin tausayi. Miƙewa mom ta yi ta je gaban Malika ta riƙe ta. Cikin nadama ta ce, "Malika, ki yafe min, na san na cutar da ku. Amma wallahi na gane kuskure na kuma na yi nadama, kar ku tafi ku bar ni ni kaɗai, ku kaɗai Allah ya bani a duniya, da ke da Malik, idan kuka tafi kuka bar ni wa zan dinga gani ina jin daɗi? Ta faɗa tana kuka cike da nadama. Ɗaga ta Malika ta yi ta rungume ta. Daman ta daɗe tana kwaɗayin wannan yanayin. Cikin kuka ta ce, "Mom, ba za mu tafi mu bar ki ba, mun yafe miki duniya da lahira. Mom, muna son ki sosai." Ɗago Malik ta yi ta haɗa su ta rungume tare tana, "Ina son ku fiye da komai a duniya. Allah ya yi muku albarka ya haɗa mu a gidan aljanna." Ba su Malika ba, hatta su Abba sun ji daɗin hakan sosai. Zama suka yi baki ɗaya, kowa na jin zuciyarsa fes, babu wani abin da ke damunsa. Abba ne ya yi gyaran murya, nasiha sosai mai ratsa jiki Abba ya musu. Bayan ya gama, mami ma ta ɗora nata, sun ji daɗi sosai, sun masu Abba godiya. Ganin yamma ta yi ya sa suka wuce gida. "Murad, wai ni kam ya maganar aurenka ne?" cewar Dad in a serious tone. "To Dad, tana nan, amma a ɗan samu wani issue ne, amma in Allah ya yarda mu mun warware don mun yi magana da shi Malik ɗin. Dad, lokacin da ya muku za ku iya sakawa, mu masu biyayya ne a gare ku." Murmushin jin daɗi Abba yayi ya ce, "Ko da yaushe ina alfahari da kai Murad. Allah ya yi ma albarka. Kuma ina ga har da Aiman za a haɗa, don ya ce min ya samu mai son sa, 'yar gidan Malam Bukar wacce mahaifiyarta ta rasu kwanaki. Kuma ba za mu ja lokaci ba insha Allah, ina ga wata ɗaya ma ya yi. Amma za mu yi magana da Abdallah, komai kenan za ku ji." "To Abba, Allah ya saka da alkhairi," cewar Murad. Ummi kallon sa ta yi ta ce, "Na ji daɗi Murad da ka fahimta, Allah ya maka albarka, Allah kuma ya sa hakan shine mafi alkhairi." Ta faɗa ɗauke da murmushi a fuskarta. "Amin Ummi na, ni ma na gode da addu'arki." Bayan kwana 2, da ya samu Abba suka yi maganar fahimtar juna sosai da shi, kuma sun yi shawarar haɗa yaran gaba ɗaya, yanda za su samu sauƙi. Sannan kuma an tsaida rana kamar yadda Dad ya ba da shawara. Dad ya ce shi ne zai ma mazan gaba ɗaya lefe, da Malik da Murad, Muhsin da Aiman. Ita kuma Mom ta ce za ta ma matan kayan ɗaki da Dr. Zahra da Minal, Mina sai Adama. "Minal, kin ga bana son shashancin banza, ina ce nan abbanki ya kira ki kika ce Murad kike so, to kukan kuma na menene iye? Ko kin canza shawara ne kuma ban sani ba?" Cewar Mami cikin faɗa. "Wallahi kuwa Mami, ni ma ban sani ba, tunda aka saka ranar auren nan take kuka. Ko dai ba ta son Murad ɗin ne?" Faɗar Mina tana dariya ƙasa-ƙasa. Wani kallo Mami ta wurga mata tare da cewa can ta matse mata, kar Allah ya sa ta so. In ta aure shi ta kashe shi. Ai babu wanda ya mata dole da za ta ishe mu da kuka. Wata muguwar harara Minal ta jefa ma Mina ta gefen ido. Miƙewa suka yi tare da Mami za su bar ɗakin. Mina ta juyo tana farda ido ta ce, "Na tafi waya da masoyina Malik, kin san mun fara shirye-shiryen biki."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.